Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni malam ne.
A yau dai mun ziyarci ka a matsayinka na fan na Alhassan Ogan Ɓoye, wanda duniya ta sani shahararren mutum ne akan harkar dambe. Shi ne yau muka zo don mu ji daga bakinka. An ce mana kai shahararren fans ɗinsa ne. To, da farko dai muna so mu ji sunan Alhaji namu ko malamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko sunana Alhaji Haruna Aliyu, kuma ni mazaunin Plateau ne.
Ogan ɓoye maza sarkin laushi, Alhassan mai mangare ba za su yi ama ba idan ga ka.
Shin za mu iya sanin takaitaccen tarihi dangane da wannan gwarzo, ko kuwa in ce uban gwagwarmaya na ƙasa, wato Alhassan Ogan Ɓoye, daga bakin shi wannan masoyi nasa?
Alhassan Ogan Ɓoye, zan iya ce maka ai ba wai
gaishe ka. Ai kullum nan yaro ne mai tashe.
idanun Ko ba haka ba?
Ya shahara.
Ya shahara sosai da sosai. In dai mutum yana kallonta ya san waye Alhassan.
Na ƙwarai kuwa.
Yawwa, Alhassan mutum ne da aka haife shi a cikin Plateau.
Nan cikin garin Jos kenan.
Yes, nan Ngoro. Kuma cikin yardar Allah ya taso nan, sana'ar dambe ta fidda shi yake iya zuwa sassa da dama.
To amma shin wace sana'a da yake yi kafin ya faɗa harkar dambe, ko kuwa dama tun daga ƙarami sana'ar kenan?
Ya, tun daga ƙarami ya fara wannan bayan ya yi primary school, ya yi secondary school, kuma ya mallaki takardarsa ta digiri. Cikin wannan lokutan Alhassan ya fara sana'ar dambe har sanuwa ta zo masa. Amma a wannan lokacin da yake secondary school ma yana ɗan fita dai cikin wani ɗan, wato Yawa, ƙaramin fage, yana fitowa cikin ƙaramin fage ya buge maza.
ƙananan mataki. Na'am. Sannan kuma tun tsawon wannan lokaci kai dai ma'abocin kallon sa ne, sannan kuma kai fan nasa ne.
Wallahi sosai sosai, don babu wasan nakan iya zuwa cikin gidan dambe a Kano, nakan iya zuwa do da Alhassan kusan zan iya cewa ɗan uwana ne.
Na'am. Wato abin da ya gida ce ta bi gida.
Yawwa, gida ce. To nakan iya zuwa Kaduna na kalli wasa, amma babu wanda wasan su ke ƙawatar da ni nake ga mutane suna shiga cikin jazaba sosai irin Alhassan.
kamar Wasan Alhassan. Na'am.
Don haka mun jima muna bibiyansa, mun jima kuma muna tare da juna a cikin harka, wannan harka ta dambe.
Wato dai idan ban abin nan ba, kuma masu tallansa ne na musamman dangane da yadda kuke bibiyar sa yau da kullum.
A'a, sosai ai. Sosai da sosai. Wannan abu ba shi ya saka ba kullum ka ta ko ka ta ko wani ba.
Wannan kuma haka yake.
Yawwa,
Don mun taɓa kallon wani bidiyo clip naka da kake tallansa a duniya, kake cewa babu shi.
Sosai da sosai.
Wannan al'amari ya sa muka yi tattaki don mu zo mu ji daga bakin shi wannan masoyi nasa.
Alhamdulillah, gaskiya na yi godiya sosai da sosai.
To masha Allahu, shi dai shahara zuwa take yi a wannan gaba da muke ciki. Shin Alhassan ya ci gaba da harka na dambe ne, ko kuwa wannan al'amari ya kasance tarihi ne kawai?
Ba a sai dai Ko ba haka ba?
To, Bahaushe ya ce sai dai a maida Hassan.
Kuma daman maza mun mutu.
Na'am.
Duk inda aka buga aka buga ne suna nan.
To ana nan dai ana ta buga harka ta dambe kenan.
Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Dan yanzu Alhassan a yanzu ne yake ganiyarsa.
Na'am.
Daga cikin gidan wasa, in dai na damba ne a cikin nahiyar Najeriya Gabaki ɗayanta, zan iya ce maka Alhassan zakaran gwajin dafi.
Gabaki ɗaya. Na'am. Ka san fa muna da shahararrun 'yan dambe fa a Najeriya kamar irin su
Allah sarki. Malam Rabilu, kar in tsagaita maka tambayoyinka.
Na'am.
Kaga kudanci,
Na'am.
kaga gurmaɗa,
Na'am.
kaga yammaci, wallahi sun san Alhassan.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Alhassan a cikin 'yan dambe yana ɗaya daga cikin waɗanda ya takara na zama shugaban 'yan damben Najeriya.
Na'am. Masha Allah.
Mulki na Allah ne.
Gaskiya.
Allah bai bashi ba, aka cire aka wannan.
Na'am, haka yake.
Idan kuna wannan, kuna ku 'yan jarida ne, kuna da kwakwa da wasu abubuwa, ko ba ka tambayoyi, eh, ka gane, ku je ku tambayi Ramadan.
Ba ne, wannan ai-
Ko ku tambayi Ali Kanin Bello.
Akwai fa irin su Ebola fa.
Kai, la ilaha illallah. Ai matuƙar za ka shiga filin, Alhassan zai shiga cikin filin dambe. Ya haka da hannunsa ya shafi, ya yanka yanka yanka, ya ja haka. Ya yanka wuyansa. To wallahi 'yan dambe ku shiga su shiga rage.
A 'yan damban ne su shiga, muka ai 'yan kallo ne.
Ai shi ne ai nace ma, shi ne nace 'yan dambe su shiga taitayin su. Alhassan, kaga yadda coronavirus ta zo ta zama ƙalubale a cikin a lafiya a Najeriya. To wallahi Alhassan in dai a cikin filin dambe ne da yaro zai naɗa ƙara, wallahi ba na shakkan shi.
To masha Allah.
Ba shakka, ba na shakkan shi ko yanka wuyan.